Labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sanar da cewar nan ba da jimawa ba matsalar tsaro za ta kau a Najeriya. Jam'iyyar APC ta fitar da sunayen masu yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar, sai dai an cire sunan mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta tabbatar da mutuwar mutane huɗu a sanadin rushewar wani gida a jihar Legas. Jami'an sojan Najeriya sun hallaka mayaƙan Boko Haram 38 sannan sun ceto mutane 130 a jihar Borno. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Asabar 27 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Satumba shekara ta 2022 miladiya. Da fara kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da fatan mun wuni lafiya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana cewar matsalar tsaro a ƙasar ta fara shuɗewa kuma nan ba da jimawa ba za ta zama tarihi. Muhammadu Buhari ya bayyana haka ne ranar Juma'a a birnin New York, yana mai ƙarfafa cewar jami'an tsaro sun yi namijin ƙoƙari wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya. Shugaban Muhammadu Buhari, wanda mai magana da yawun Femi Adesina ya fitar da sanarwar hakan a madadinsa, ya ce gwamnatin Najeriya za ta ci gaba da haɗa kai da ƙasashen duniya domin ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. A bayanan shugaban yayin ganawarsa da Prime Minister Ireland, ya ce Najeriya za ta yi haɗin gwiwa da ƙasashen duniya ne a ɓangaren fasahar zamani domin samar da ci gaba. Sannan gwamnatin Najeriya za ta ci gaba da goyon bayan haɗin gwiwar Ireland domin haɓaka ɓangaren ilimi da wato a ƙasar. Minista Michael Martin ya tabbatar da cewar Ireland na ci gaba da wato duba hanyoyin da za ta ƙarfafa dangantakarta tsakaninta da Najeriya, musamman a ɓangaren lafiya, tsaro da kuma kimiyya da fasaha. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta sanar da sunayen mutane 422 waɗanda za su yi yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar. Daga cikin waɗanda za su yi yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu, an cire sunan mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo. Dalilin hakan ya sa daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar Festus Keyamo ya sanar da cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya bayar da umarnin cire sunan Osinbajo da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha. Sanarwar da Festus Keyamo ya fitar yana zuwa ne yayin da 'yan Najeriya suka fara cece-kuce bayan su cire sunan Farfesa Yemi Osinbajo daga cikin masu yaƙin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2023. Festus Keyamo ya ce shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ne ya baiwa mataimakinsa da sakataren gwamnatin tarayya umarnin ficewa daga cikin jerin masu yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. A sakamakon hakan ya sanya jam'iyyar ta cire sunansu ganin cewar shugaba Buhari shine jagoran tafiyar APC a Najeriya. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun tare hanyar Tekpese zuwa Gurdi a babban birnin tarayya Abuja tare da sace mutane biyar. Kansilan yankin Jose Ishaya ya tabbatarwa da jaridar Daily Trust hakan a yau Asabar. Makonnin da suka gabata 'yan bindiga suka sace tsohon kansila a yankin, sai dai sun sake shi bayan biyan kuɗin fansa naira miliyan 5. Kansilan ya ce 'yan bindiga sun ƙwace babura guda shida yayin da suka shiga ƙauyen ɗauke da muggan makamai. Ishaya ya ce al'ummar garin Daɗin Kowa masu makwabtaka da su sun fara tserewa daga muhallinsu saboda fargabar harin 'yan bindiga. Kansilan ya tabbatar da cewar 'yan bindigan sun matsa da kai hare-hare yankunansu. Koda a makon da ya gabata sai da 'yan bindigan suka karɓi kuɗin fansa daga wasu mutane a ƙauyen Zango masu makwabtaka da su. Masu kallon kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana rayuka kan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko da sako kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter da Matashiya da TikTok Mujallar Matashiya. Ko karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta tabbatar da mutuwar mutane huɗu a sanadin rushewar wani gini a jihar Legas. Coordinator hukumar na shiyar kudu maso yamma Ibrahim Farinloye shine ya bayyana haka yayin zantawa da manema labarai. Gwamnatin jihar ta kaddamar da bincike tare da nemo sanadin rushewar ginin. Hukumar bayar da agajin a Najeriya NEMA wato daga cikin mutanen ta ce daga cikin mutanen da suka mutu akwai mata guda biyu sai kuma maza guda biyu, sannan an ceto mutum guda. Tuna gwamnatin jihar ta bayar da umarnin bincike domin gano dalilin rushewar ginin ƙarƙashin hukumar tsara birane ta jihar. Wasu mutane da suke kan wato da suke haya a gidan da ya rushe sun bayyana cewar gidan ya tsufa, amma sun kuɓuta daga rushewarsa yayin da tuni suka kwashe kayayyakinsu daga ciki. Rundunar tsaron Najeriya ta tabbatar da kashe mutane 38 waɗanda ake zargi mayaƙan ISWAP da Boko Haram ne. An kashe mayaƙan yayin lugudan wuta da jami'an suka shafe makonni 2 suna yi a dajin Sambisa. Daraktan yaɗa labarai na hukumar Manjo Janar Musa Dan Madami shine ya bayyana haka yayin ƙarin haske ga manema labarai a Abuja ranar Juma'a. Jami'an sun kashe mayaƙan ta hanyar kwanton ɓauna a garuruwan yankunan Kukawa, Monguno, Kaga, Dikwa Biyu, Damboa, Gwoza, Mafa, Konduga, Bama da ƙaramar hukumar Guzamala. Jami'an sun kuɓutar da mutane 130, sannan sun kama wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne su 46, sannan kama wasu mutane 12 da ake zargi da kaiwa mayaƙan Boko Haram da ISWAP makamai. Haka kuma jami'an sun kwato makamai masu yawa daga hannun mayaƙan, daga ciki akwai bindigu kirar AK-47 da harsashi mai yawa, sai kekuna, babura da wayoyin tafi da gidanka. Jami'an 'yan sanda a jihar Edo sun samu nasarar hallaka wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne a ranar Alhamis. An kashe mutanen a Benin, wato akan hanyar Benin zuwa Lagos, yayin musayar wuta a tsakanin su. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Chidi Nwabuzo shi ne ya sanar da haka, ya ce jami'an sun fitar da wasu mutane biyu daga hannun masu garkuwa da mutane. Mayakan su huɗu sun yi garkuwa da wasu Samson Osegboa da Stanley Peter yayin da suke aiki a gona. Tuni jami'an suka mika waɗanda suka kuɓuta zuwa ga 'yan uwansu, kuma an kashe biyu daga cikin 'yan bindigan yayin da sauran biyun suka tsere. Rundunar 'yan sanda haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaron sa kai a jihar sun bazu a dazuka domin wato waɗanda ake zargi maharan sun ɓoye domin zaƙulo su don su fuskanci hukunci. To masu kallon mu duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki masu Uda Abdullahi Ahmad, Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad Tahir suka sada mu da ku. Suna Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ku.